Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya na jihar Gombe ya ce duk wanda ba zai noma ba ya haƙura, domin babu dalilin da mutane za su zauna a ci gaba da ba su tallafin abinci. Gwamnan a cikin fushi ya ce ya kamata mutane su koma gona su ciyar da kansu, saboda babu dalilin da gwamnati za ta ci gaba da ba da tallafin abinci, a cewarsa. Ya riga ya rufe ƙofar bayar da tallafin abinci a jihar Gombe. Inuwa Yahaya ya bayyana haka ne a wajen bikin buɗe sababbin kamfanonin takin zamani na Gombe. Ya bayyana cewa ya umarci kwamishinonin aikin gona da ya siyo ya bayyana cewa umarnin kwamishinonin aikin gona da siyo taki da siyo tan 2,000 na taki daga kamfanin, kuma kafin ƙarshen watan nan na Mayu zai ƙaddamar da takin idan har jama'a sun shirya yin noma.